Ai na san komai daren daɗewa wata rana sai mun haɗu. Daman na faɗa maka, in kere na yawo zabo na yawo, wata rana za su haɗu.
To yaya, so kike mu dawo da tsohuwar soyayyar mu?
Ka dube ni sama da ƙasa ka kalle ni, kai ma ka san zaren ba kalar yadin ba ne. Ko da yake za ka yi amfani ta wani ɓangaren, wata harka ce in za ka iya.
Faɗi ina jin ki.
Akwai wani saurayi na a nan Australia, Bature ne, sunansa John. Ya mun alƙawarin iPhone 17 in na zo nan ƙasar, amma ba iya wannan nake so ba, so nake mu damfare shi.
Damfara, shegiya Ummi, wato har yanzu baki tuba ba kenan. Ta yaya kike tunanin damfara wanda ya fi ki wayo?
Matsalata da kai kenan, kai baka ci ribar zance. Gaggawar me kake? Na san kana da basira sosai. So nake mu haɗa baki da kai ka kira John a waya ka faɗa masa cewa ka sace ni. Ya kawo $20,000 ko kuma ka kashe ni.
Me? $20,000? Kin san nawa ne $20,000 kuwa?
Ina ruwanka, kai aka ce ka biya? Kai dai kawai ta yi abin da na faɗa maka.
Kuɗin sun yi yawa fa sosai, Ummi.
Ba abin da ya shafe ka da yawansu, ka san waye John kuwa? $100,000 a kuɗin wannan mutumin kamar ƙura ce a dukiyarsa. In kuma ba za ka iya ba ka faɗa min na nemi wani.
Zan yi mana, habba da Allah, kin manta ni ne? Kin ga idan shugaban ƙasarsu kike so mu damfara a shirye nake.
Kai ba mu kai nan ba tukunna. Abin da nake so da kai shine, har yanzu fa shi bai san cewa na sauka a nan Australia ba. Zan koma airport na kira shi a waya na faɗa masa cewa na sauka. Shi kuma daga nan zai turo direba ya zo ya ɗauke ni ya kai ni hotel ɗinsa. Kai kuma a hanya za ku tare mu ku sumar da direban, sai ku sace ni da motar da ya ɗauko ni. Sai ku jefar da direban waje ku ɗauke wayarsa. Kafin direban ya farfaɗo daga suman da ya hannun gudu. Na san daga nan zai nemi commercial telephone ya sanarwa da 'yan sanda. Amma kafin ya yi wannan har kun gudu da ni.
To amma ta yaya za mu sashe ki da motarsu bayan kin san dole motarsu akwai tiraka, za su iya biyo bayan mu?
Yauwa, na ji daɗin wannan tambayar. Ba nisa za ni ba, kafin mu kai Shenzhou Street, za ku ajiye motar a gurin, mu hau ta haya daga nan sai ku kai ni maɓoya.
To amma idan aka kama mu fa mun yi kidnapping ɗinki, kin san hukuncin kuwa? Nan fa ba Najeriya ba ce, suna da matsanancin tsaro, ga kuma kyamara ta ko ta ina.
Ni na san yadda zan yi na cire ka daga cikin suspect. Kuma ko da ce plan ɗinmu bai aiki ba, aka kama mu, zan ce taimako na ka zo, asalin kidnappers ɗin sun gudu.
Ummi, kin sani kin san halina, ba na son shin amana kuma ba na son munafunci. Idan kika jawo wani abu ya faru da ni, a radun Allah ba zan taɓa barin ki ba.
Na faɗa maka ba abin da zai faru.
Shikenan, yanzu ki koma airport ki kira shi a waya ki faɗa masa cewa jirgin ku ya sauka. Ni kuma bari na koma na shirya. Suna wannan operation ɗin ƙuda wajen kwaɗayi a mutu.
Hi baby, I just landed. The flight was so long, but I can't wait to see you.
Welcome, darling. I will send my driver to pick you up to the hotel. I also have a surprise for you.
A surprise? Don't tell me it's iPhone 17 already.
Maybe something better. The driver will be there in 5 minutes. Mrs. Hunni, Mr. John sent me.
Yes, that's me. Let's go. Yanzu ka kira sa ka faɗa masa cewa kun sace ni, ya ba ku $20,000 ko ku kashe ni.
Ka kawo kuɗin garejin da yake Shenzhen Street, amma fa ka kiyaye, idan ka kuskura ka faɗa 'yan sanda sai dai ka zo ka ɗauki gawarta.
Yawwa, haka nake so kare.
Ku tsaya cak, ku ɗaga hannayenku sama, duk wanda ya motsa sai mun harbe shi.
Cut, cut. Officer, ya kuka shigo cikin fim ɗinmu? Ai ba kuwa cikin script. Fim ne muke ɗauka mai suna Ƙuda Wajen Kwaɗayi a Mutu.
Ai kuwa kun mutu, ku wuce mu je station, 'yan iskan 'yan Najeriya.